Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 36. Ya bayar duka aka ɗinke min. Ɗinki kuma mai kyau ga takalma da gyalulluka da underwears. A wannan lokacin kuma tuni ya canza min tsarin abinci na. A kowane lokaci ban rabuwa da madarar Fulani da shi ya san inda yake zuwa ya samo ta. Ba na rabuwa da naman kaji, ba na rabuwa da kayayyakin itace dangin kankana, gwanda, inabi, lemu, ayaba. In zai kawo kuma masu kyau zai kawo min. Ga shi kuwa ya tsare min girkin gidan. Kullum ya zagayo kaina ko ba ya nan Furera za ta yi don zai sa a kawo mata kuɗin cefanen, ya ce ta sa a sayo wanda ta ma fi son hakan. Jikina ya yi matuƙar yin kyau saboda yana samun nau'in abincin da ya dace ya samu, amma na kasa yin ƙiba in maida jikina ya zama kamar asalin yadda nake kafin zuwanmu. Sai ma ƙara ramewa nake yi saboda kullum a cikin fargaba nake. Ni kuma ga shi duk da wadatar da Ado ya samu ban koyi adana ko kwabo a ɗakina ba. Hamsin-hamsin ɗin da su Baba suke bani yana ganin sun taru zai sa hannu ya kwashe in ma bai ɗiba ba. In dai ana zaune ƙalau ni da kaina ma zan ce mishi ga su. Sai a lokacin da raina ya soma ɓaci ne zan rinƙa ganin ina ma adana abina nake yi da na yi amfani da su na tafi gidanmu. Ran nan abin ya ishe ni, baƙin cikin Ado yana neman ya maida ni wata iri. Alhamis ya zo bai dawo ba, na zuba ido ban gan shi ba, cikin zuciyata na ce to wataƙila sai Juma'a kenan. Ya yi sammakon dawowa don wani lokaci yakan yi hakan, sai kawai na ga Bala da sassafe ya kawo min cefane. Wai a gaya min sai gobe zai dawo, ya tsaya ɗaurin auren Jalo. A zuciyata na ce tabɗijan, wato ni babu abin da na san darajar shi irin ciki. Don haka cefane na ga shi nan an kawo min babu fashi, shi sai sanda ya ga dama zai taho. A cikin gida kuwa ran nan maganar da su Ruwaila suka wuni suna yi kenan. Amma a kan wai ban da ni ake yin hirar tunda ni da 'yan ɗakin ta ma ba wata doguwar magana ke haɗa mu ba, don ko na yi musu a lalace suke amsa min. Ko a yanzu da rashin Ado ke sa ni zaman cikin gidan wani lokaci da sauran mutanen gidan muke hira, amma 'yan ɗakinta ta hana su kula ni. Ko da yake dai ni ma ko da ba ya nan ɗin na tsare dokar shi ta shiga ɗakin mutane, ba na shiga ɗakin kowa. Ina jin ta a gindin bishiya tana faɗin au to shi namiji don ka tsare shi ka hana shi yin aure ai ba wata burgewa ba ce, in har ba ka hana shi ganin na banza ya ce yana so ba. Ta tsirtar da yawu nuna alamar ƙya. Ta ce ni a yanda nake da ƙyamar nan ai ba zan iya zama da manemin mata ba. To me zan yi da shi? Ai ko mai zai bani gara ya bar shi ya tsare min mutuncin kanshi kawai ya fi min. Ni na yi sana'ata in nemi abin da zan rufa wa kaina asiri da shi. Sannan abin tsiyar shi ne, amma ƙara kullewa a can tana ƙara ƙwace maka shi. In a farko kana ganin shi sau uku a sati sai a koma biyu sai a koma ɗaya wani satin ma sai ka ji shiru. Ai gara a haɗa mu mu huɗu a gida kishiya dai kowacce ta zo Ubangiji zai ba ni hikima da basirar zama da ita. In ta ƙunso wani abin tsiyarta ma a wayi gari ya koma mata kanta, ko ya ƙare tsakaninsu can. Musu ita da wanda ya kawo ta. Ai fa kam, ai fa kam abin da 'yan amshin nata suke ta faɗi kenan. Ran nan da daddare ina can na rintsa to ƙarya na yi wa kaina. Washegari tun safe Ado ya dawo ya yi sa'a kuma a wurina ya zo ya same shi ban riga na rufe ta na tafi wurin hira ba. Karɓar da na yi mishi ba ta wani ba shi sha'awa ba, ba ki da lafiya ne? Na kalle shi da gefen ido na tambaye shi, me ka gani? Yanayinki ne na gan shi wani iri. Na ce ta ɗauro ne ka gan shi a haka. Ka kuma san ɗaurowa take a ɗaure alƙali. Ya ce haka ne. To ga leda nan na zo da shi juya abin da ke ciki don ba zai juri zafi ba. Na miƙe kamar zan juya abin da ke ledar na wuce na tafi tsakar gida abin ban sake dawowa ɗakin ba. A tsakar gidan kuma sai tambaya ta ake yi ana fara'a ashe mai gidan ya dawo. In ce i sai a ce kai madalla. Hannun shi da zuwa ina nan wurin a zaune sai ga Ado ya shigo suka gaisa da matan duka ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min zo Humaira. Na ce to na tashi na bi bayan shi don komai yaya ba zan iya wulaƙanta mijina a gaban wani ko wasu ba. Muna shiga ya kalle ni ya ɗaga ido ya kalli agogo sannan ya sake kallo na ya ce min kin ga wannan abin da kika yi min na farko kin yi min kuma na ƙarshe kin gane? In dawo daga wani wuri ba ki karɓe ni ba ba ki yi min abin da ya dace ki yi min ba ki tafi ki bar ni awa guda minti 60 ina zaman jiran ki. Na yau ɗin ya zama na ƙarshe kar ki sake. Na ce in na sake ɗin me zai faru ko me za ka yi? Ya ce to ki sake mana ba ga ki ga ni ba. Na juya da nufin sake fita ya maza ya kamo ni ya murɗe min hannu. Na yi ƙarfin hali ban yi irin ihun da nakan yi ba, alamar na riga na saba da wannan wahalar. Kar ki nemi a yi fitina Humaira. Ba na so, yana ta nanata kalmar alamar bai son faɗan da ya gane ina so mu yi. A zuciyata na ce ya san ba shi da gaskiya.
In wani abu na yi miki a laifi ki gaya min, bai zama min komai ba in ba ki haƙuri, ke kin san na saba hakan. Ba ni da wannan girman kan, me na yi miki? Kullum na je aiki na dawo sai kin yi min sanadin ɓacin rai saboda kawai ba na gida kina shiga cikin matan da suke cusa miki ra'ayin da ba naki ba, suna koya miki abin da bai dace ba. Wanda ban taɓa zaton za ki yi haka ba, ke da kika girma a gida irin naku kika yi karatun boko da na addini, har yanzu ma kina yi, amma wai waɗannan matan ne suka koya miki abin da za ki yi wa mijinki. Kalaman shi suka sanya na buɗe baki na ce mishi ni babu wata wacce take koya min wani abu. Halayenka da ɗabi'unka ne kawai suka gundure ni. Ya ɗan saki fuskar shi kaɗan alamar ɓacin ran nashi ya ɗan ragu yana kallo na cikin natsuwa ya ce, waɗanne a ciki ko duka? Ban amsa ba sai ya ce to tun da ma halayena ne matsalar ai duk ta kwana gidan sauƙi. Tunda ba cusa miki wani ra'ayi a kaina ba, magana kawai za ki yi ki ce min Ado ko kawun da yake kira na halinka kaza da kaza da ɗabi'arka iri kaza da iri kaza ba su min ba. Ka canza, sai in ce miki to. In kuma canzan tunda ke ma shaida ce, ni mutum ne mai sauƙin canzawa daga wani matsayi in koma wani, ko daga wani hali zuwa wani, duk ina iyawa. Don haka mu bar wannan maganar yanzu, an jima sai mu yi ta. Yanzu zo ki yi min tausa in ɗan ji daɗi in wartsake gajiyata ta wannan satin, kin kuma san wannan karon kwana 4 ne ba na gida, maimakon ɗaya ko biyu da nakan yi. Ko kallon shi ban yi ba kaina a sunkuye na ce mishi can inda ka baro ba a yi maka tausar ba ne? Maganar da na yin ta yi matuƙar dukan Ado, wataƙila bai taɓa zaton ina yi mishi irin wannan zargin ba. Ni a yi min tausa a inda na baro Humaira, me kike nufi? Kina yi min mummunan zato ne? Na ce kana yi wa kanka dai. In ba haka ba me yake zaunar da kai, me yake tsare ka daga dawowa gidanka? Rikici sosai muka yi saboda ran shi ya kai matuƙa wajen ɓaci da zargin da na yi mishi. Amma duk da haka ya yi ƙoƙarin haɗiye fushin shi ya zaunar da ni don ya yi min bayani. Tafiya nake yi Litinin in dawo Talata in koma Laraba in dawo Alhamis ko Juma'a. In kin yi lissafi da kyau za ki ga sau biyu ne kawai ko uku ba na kwana a gida a sati. A haka kuma kullum kina ganina ko kuma ki yi fashin ganina sau ɗaya, to mene ne? Na kuma gaya miki a gidan abokin aikina Iro nake kwana, wannan satin kuma Jalo ya ƙara aure, na tsaya tun da mu ne abokan ango. Na ce gaskiya ban yarda ba, sai dai cikin biyu ka zaɓi ɗaya, ko dai ni in bi ka mu koma can ko kuma kullum ka je ka dawo. Cikin natsuwa ya ce min ba zai yiwu ba Humaira. Kina karatu kina aji shida ba za ki bar karatunki ba. Sannan a can ɗin ma ai ba ni da inda zan ajiye ki, sannan ni in yi ta wahala ina ta zirga-zirga a kan hanya ba za ki tausaya min ba saboda ba ke nake aikin nan. Na yi maza na ce mishi idan ni ne ka daina. Gaba ɗaya ban karɓi rarrashin da Ado ya min ba, ban kuma yarda mun shirya ba, na ja na tsaya kan cewar sai lallai wannan karon ni ma ya bar ra'ayin shi ya dawo nawa, tunda ni na yi mishi hakan. Wane dubu wane ɗari Bafulatani ya ce wai cibiyar ɗan shegiya. Ban gane wannan Hausan ba. A haka ya yi kwana biyun shi ya koma ban yarda ya taɓa ni ba. Ranar da ya tafi Litinin na zuba idon ganin dawowar shi da yamma don in ga ya bar nashi ra'ayin ya bi nawa ko bai bi ba. Bai dawo ba, Talatar ma da ya saba dawowa da yamman bai dawo ba. Bai kuma aiko da cefanen da ya saba kawowa a ranar ba kamar yadda ya saba yi in zai yi fashin zuwa sai ya tashi wani ya sa shi duk abin da ya saba zuwar min da shi ya kawo mini ya kuma yi min bayani. Ta wannan karon shiru ban ga Ado ba sai ranar Alhamis da yamma. Don haka ni kuma ina zaune a ɗakin ina jin shigowar shi amma ban ɗaga ido na kalle shi ba balle in yi mishi wata magana. Tun bayan sallamar shi da na amsa wacce ita ma don na san amsa tan wajibi ne ya sa na yi haka. Ban sake ɗaga ido na kalle shi ba balle in ce mishi ka ci kanka. Kusan minti 10 yana zaune bai ce min ba ban ce mishi ba. Sai na ga ya miƙe ya fita kamar zai je ya dawo ne, ni ma na miƙe na yi abubuwan da zan yi. Ban shirya ba shi abinci na ba don haka ban ma shiga kicin don yin girki ba. Shiru ban sake ganin Ado ba har wajen ƙarfe 8 na dare. Sai kawai ga Bala da manya-manyan ledoji guda uku riƙe a hannayen shi, wai ga shi ki duba abin da Baba ke faɗa a je a karɓo. Na leƙa cikin ledojin, ɗaya kayan shafe-shafe na ne sai su Sheltox da room freshener da su Izal da Dettol. Kayayyakin amfani dai da suka dangana wannan. Ɗayan ledar ta kayan ti ne, madara Milo babban gwangwani da Bournvita shi ma babba sai kwalin shuga guda biyu. Ɗayar kuwa nama ne da kifi. Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi shi fa? Wai dai in san inda ya tsaya ya je na raka shi ya je ya duba aikin lambun shi. Daga can sai ya ce in raka shi tasha ya shiga mota ya tafi Ɗanja. Kan uba abin da na san na faɗi kenan kafin na yi maza na rufe bakina. Saboda tsayuwar Bala a ɗakin, za a karɓo miki wani abu ne? Na ce mishi a'a je ka kawai. Yana fita na ce me zan yi in ba kuka ba? Kwana na ido na biyu ban rintsa ba, na yi kuka har na gaji. Na yi baƙin ciki irin wanda ba zai kwatantu ba.
Wannan ranar ban fita ko'ina ba, ina kwance a ɗakina, ko su Gwaggo ban je na gaishe su ba. Sai da suka ga shiru ne suka biyo suka gaishe ni a cewar ba ni da lafiya. Sauran matan gidan ma suka yi ta zuwa, amma don fitina wai sai da Ruwaila ta gane lafiyata ƙalau. Ina jin ta tana gaya wa wata da suka zo duba ni tare cewar ƙalau ɗinta baƙin ciki ne kawai ya ishe ta. To miji ya yi mata shigo-shigo babu zurfi, ya ɗoɗana mata romo a baki. Ta ɗauka a haka za su dawwama, yanzu kuma ba ta yi aune ba sai ta ga ba shi da lokacinta. Jiya fa yana shigowa ko gaida su Baba bai tsaya ya yi ba ya juya ya tafi abin shi. Yana can wurin wancan ɗin. Ni na ji kamar ana cewa ma wai ciki ne da ita sai ta haife shi za a ɗaura auren. Ni kam a wannan lokacin na sakankance na yarda na kuma miƙa wuya cewar baƙin cikin Ado ne zai kashe ni. A wannan lokacin Gwaggo Ayalla da Baba Tanimu sun yi matuƙar kula da ni, don su a nasu ganin rashin lafiya nake yi. Don ita na bai wa ma cefanen da Ado ya aiko da shi. Hajiya kuma ta zo ta yi min shara da duk wani abin da ya kamata na tsaftace min wurina. Ba na cin komai sai in Gwaggo ta matsa min ne nake yarda in sha ruwan ti ko farau-farau ɗin da kullum Baba Tanimu yake aiko min da shi. Na rame na yi matuƙar fita hayyacina, in ban da kukan baƙin ciki babu abin da nake yi. Kewar iyayena da 'yan uwana da dangina musamman babana ta yi matuƙar mamayar zuciyata. Babu abin da nake nadamar shi irin sanya babana ɓacin ran da na yi a kan Ado. Ga shi tun abin bai je ko'ina ba ko shekara cif ba a cika ba har alhakin shi ya kama ni. Na soma ganin sakamakon abin da na yi. Kullum bayanin da mai babban allo yake yi min kenan ya ce min ƙwai da dutse ba sa karo. Yakan yi min irin wannan bayanin ne kuwa a duk lokacin da na soma gaya mishi abin da baban nawa yake yi mana, mu da innarmu. Ashe ma baban nawa mutumin kirki ne mai kuma adalci, ban taɓa sanin hakan ba kuma sai a yanzu. A wannan lokacin da nake ɗanɗanar baƙin cikin Ado. Ran Litinin da sassafe ya zo gida, babu wanda ya yi zaton ganin shi a lokacin tunda ranar ne ma ranar da ya kamata a ce ya tafi. Ni kaɗai ce a ɗakin sai ko Hasiyan da ke kai kawon gyara min wuri. Ina kwance a kan katifar ya wurgar da abin da ke hannun shi ya zo ya ɗaga ni ya zaunar da ni. Na ƙi zaman na koma na kwanta. Kina hauka ne Humaira? Kina hauka ne za ki mai da kanki haka? Yanzu in banda na yi wa Bala waya ya ce min ba ki da lafiya sai ki yi ta zama a haka? Za ki kashe kanki ne? Ban tanka mishi ba, tun zuwan shi da safe har azahar ban buɗe baki na yi mishi magana ba. Na riga na ƙudurta wa zuciyata in dai zuwan da ya yi ban yi mishi magana ba ne ya sa shi yi min hukuncin da ya yi min to na daina yi mishi magana. Bai yi min abin da ya fi wannan tsanani. Har aka yi sallar la'asar bai ji na buɗe bakina na ce wa wani wani abu ba, balle ya sa ran zan yi mishi. Na kuma ƙi yarda da cewar da ya yi in tashi mu je asibiti. Ina kallon shi ya jawo wayar shi, kalaman shi suka fahimtar da ni da innata yake yin magana. Gaskiyar abin da ya faru tsakanina da shi ya gaya mata. Abin da na yi mishi da wanda shi ma ya yi bai rage komai ba, haka nan bai kuma ƙara ba, da kuma halin da ake ciki a yanzu, duk sai da ya gaya mata. Ban ji ta abin da take gaya mishi ba, amma na ji shi yana amsa mata da to inna. To masu saurare, bari mu.